Da yawa mata sukan je masallaci su ma a sallar isha a yi da su kuma a yi tarawihi da su. Ce to idan ya hana iyalinsa ya zama shi zai yi da su a cikin gida, ya yi daidai ko dai wannan sunna ce? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wato shi musulunci akwai dai wani abu da na fahimta a yanzu cewa karatunmu na yau ba mu fiye ƙoƙarin alaƙanta rayuwarmu da karatu ba. Karatu na ɓangare, rayuwarmu tana ɓangare. Shi kwa karatu musulunci yana da hadara. In an ce hadara shine civilization, wato wayewa da ci gaba. Musulunci ya zo da shi civilization ɗin musulunci farko shine tauhidi, Allah ɗaya. Komai a kansa za ka ɗora. To in aka aje wannan abu ya ɓaci. Saboda haka ibada da aka shimfiɗa ta yin asham, ku karanta duk littattafai za ku ji sun ce ba don kada masallaci ya tozalta ba da an daina yin ta masallaci, a gida za a dinga yi saboda muhimmancin yin nafila a gida. Sannan in ba za a yi ta a gidan ba, kada masallaci ya tozalta a cikin Ramadan, to da za a tayo sai an raba kamar ma'aikata da ake na kamfani ko na gwamnati, akwai aikin dare, akwai aikin safe. To sai an raba wawa kwana uku su wane su za su dinga yi a masallaci, su wane kuwa zauna a gidansa yi kwana uku, kuma su wane su koma masallaci, su wane su koma gidansu. Da mutane sun san muhimmancin da yake cikin sallar dare, sallar nafila a gida, to da haka za a yi. Amma wancan saboda kar masallaci to zalta ake zuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, ita mace koyaushe take cikin ɗakinta to ta fi kusa da yardar Allah fiye da in ta yi waje. Ummu Humaidin radiyallahu anha malama ce faƙihiya a cikin sabon Annabi alaihi salam mata. Ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulullahi, ina munna, ina farin ciki, ina son in dinga zuwa masallacinka na yi sallah. Sai ce Ummu Humaidin, sallah a masallaci na a bayana alheri ne mai tarin yawa, amma ina shaida miki ki sallah a cikin ƙuryar ɗakinki ta fi ki sallah a tsakar ɗaki. Ki sallah a tsakiyar ɗakinki ta fi ki zo falonki ki sallah. In kika yi sallah a tsakar gidanki ta fi ki sallah a falonki ta fi ki zo tsakar gidanki ki sallah. Sannan sallah a tsakar gidanki ta fi ki zo masallacin unguwarku ki sallah. Ki sallah a masallacin unguwarku ta fi ki zo masallaci na ki sallah. Saboda koyaushe take cikin gidanta ta fi kusa da yardar Allah, tana fita ne tana ƙara rasa yardar Allah. Saboda haka yanayin zamanin ma ya zo sai ba a neman abin da shari'a ta zo da shi ka alakanta rayuwa, kawai abin da rai yake so ya zama yayin gari shi kenan. Shi ko shaiɗan alƙawari ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, duk abin da ka ɗora su a cikin kashi 10 sai na samu kashi 9 da 99, wataƙila ɗigo ɗaya za a yi samu, za a yi sa'a ya zama naka. Son zuciya ne zai sa shiga ciki kuran. Ya kamata mutane su lura da wannan, a daina barin abu ya zama yayin gari. Ba a ce an hana mata zuwa sallah ba, amma ko zamanin sahabbai ruwanullahi alaihim ba su fiye son mata su tafi sallah masallaci ba. Amma tun da Annabi alaihi ce la tamnu ima Allahi masajidallahi, sai su gyara, sai su shiru. Sina Umar radiyallahu anhu in matarsa ta ce za ta, sai ya shiru. Sai in dai baka ce kan na je ba sai na je. Shi kuma tun da Annabi alaihi ya faɗi waccan kalma ba zai ce kake je ba, sai ya shiru. Ita kuma za ta tafi ba sai ya ce a je, shi ko sai ya shiru ya ƙi magana saboda baya son ta je. Suna na Aisha radiyallahu anha ta ce da manzo Allah sama yana da rai ya ga abin da mata suka haifar wajen zuwa masallaci da sai ya hana su. Tun sahabban Annabi su waje suka zauna da Annabi suna da rai suke habba kabba da zuwan mata masallaci. Ina jin Az-Zubairu ne ai ya taɓa yau Asma'u haka ai. Da ta zo sai je wata shiga burtu ya kuye, da ta zo sai kai mata wawura, sai ta koma gida a guji jiki na sai haka zamani ya lalace, mata aure ake nema kai wa farmaki. Shikenan shi yayi to da aka da gida ya sallace ba za a masallaci ba ne sai ta yi shiru. Ba za a masallaci sai ta shiru. Kai an haƙura dai. To shikenan. To wannan dan kar je, saboda haka ai hattara da wannan abun, musamman wanda ake fita da asuba.
A tafi aje a kai sai wajen asuba, samartaka tana shiga da samari da 'yan mata, har ana haɗuwa a nan ana yau ban ganka ba, yau ban ganki ba. To ina magana a cikin wannan? Ai hattara da wa'annan abubuwan domin kada shaiɗan ya shiga ya samu nasarar da a zahiri za a ga ibada ake, amma an sauka daga kan tafarki. Sai an zo ranar biyan sai a samu badalahu minallahi ma lam yakunu yahtasibuna, wata ga abin da bai zama ba. Ko za a yi shi a tsari, a yi bisa tsari, a ware wa mata wurinsu lokacin za su tafi, akwai kiyayewa, akwai tsaro, akwai kula, akwai kamun kai. Domin ita mace in za ta fita a ƙa'idar shari'a sai da dalili. To in ta samu wannan dalilin, to a ƙa'ida kuma sai da ladabi. Shi kuma shi Annabi Musa alaihi salamu ya gani lokacin da je Madiyana, yana zuwa ya tadda 'yan mata biyu a gurin ruwa, ban ruwa a rijiya. Yana ganin su sai ga bakon abu, sai ce ma haɗu kuma, me ya same ku 'yan mata na gan ku a nan bakon abu, mata cikin maza? Da suka tashi sai da suka fara gaya masa ladabin da suke kiyayewa kafin su gaya masa dalili. Sai ce la nasqi hatta yasdira ri'a, ba ma ba dabbobin mu ruwa sai duk kowa ya gama ya tafi, ba ma kuɗi da maza. Sannan wannan ne ya fi damun sa dama. Sai suka gama wanke wannan, sannan suka ce wa abuna shehun kabir, kuma ga dalilin fitar babanmu tsoho ne ba shi da ɗa namiji, ƙarfinsa ya ƙare. Qur'ani ya ajiye mana komai, mu muna da hadara mai zaman kanta wadda bala sharqiyatin wala garbiya ya kadu zai tuhayu di'u walau lan tamsasu nar. Wannan shi ake kulawa. Sannan kuma sallar farilla ita ce sama da kowace sallah. Da yawa da azumi mutane sukan fita a je a yi tahajjud, in an gama kuma zo su kama bacci su ki tashi su sallar asuba, sai rana ta hudo wajen ƙarfe 9 a ce ai je ai mun daɗe a wajen tahajjud. Ba a haka. Saboda ita sallar farilla in zaka kwatanta ta da sallar nafila, zaka kwatanta ta ne kamar da faɗin birnin Kano. A ce tun daga gidan na mata har abin da ya kai Rimin Gata, tun daga Mil 9 abin da ya kai Ɗan Gwauro, duk baki ɗayan nan shine Kano. To ka sa ka tafila ka rushe su kaf, sai ka gina ɗaki ɗaya. Shine wannan tahajjud ɗin akan sallar farilla. Sai farilla ta tsaya sannan ake kula da nafila. To in an yi wannan shine za a shiga cikin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. In ka kiya wannan kai wannan, sai ka sami yardar Allah ya soka. A lokacin ne in ka roƙe shi zai amsa, an ka nemi tsari zai tsare, komai sai ya maka subhanahu wataala. To wannan nake son a ƙoƙari a kiya, musamman malamai su zama sun saita mutane, kar su bar mutane akan yanda ransu yake so, sai abin da shari'a take so za a ɗora su su tafi akan ladabi na shari'a. Shine za mu samu duk abin da ake buƙata na duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Shi sai addu'a.